Kake motsa hannu, kin ji ko? Kin ga an sa ruwa yanzu a ci gaba da tafiya yanzu nan. Kake motsa hannu. Sannu ko?
Na ga jiya ma an mata ƙarin ruwa.
Eh, jiya ma an sa leda biyu. Yanzu ma wannan ya ƙare, ga wani kuma zai ci gaba shi. Insha Allah komai zai zama clear. Ba kuma ya samu sauƙin Allah yadda.
Na gode. Rana ɗaya kawai shi kenan sai na ga abin da kika san mafarki nake.
Kamal! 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 Ka zo maza maza ina kira Kamal. Gabar da yamma, kudu da arewa, inda kake ka zo gare ni Kamal. Saki saki na Kamal. Ka zo gare ni Kamal. Gabar da yamma, kudu da arewa, inda kake ka zo gare ni Kamal. Ya ka to Kamal. Zo gare ni Kamal. Kamal.
Iye ƙwarya ta bi ƙwarya, ƙwarya ta bi ƙwarya, yaro sai yarinya, tsoho sai tsohuwa, ƙwarya ta bi ƙwarya in ta bi akushi za ta bi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Wallahi ni kaina irin duk ban ma san me yake faruwa ba wallahi.
Yeah.
Duk abubuwan yadda kika san wallahi sana aka yi ne wallahi tallahi. Dan Allah hajiya ki haƙuri.
Haka ne, damun kai ka ja kanka yau.
Da Allah hajiya ki
Saboda kana nema ka zama butulu ko?
wallahi duk ba haka ba ne. Wallahi na daina. Ni kawai abubuwan ne ni ban ma san ma me wallahi duk yanzu kawai sai na ga kamar wallahi duk sai yanzu na ga duk abubuwan da na yi da waye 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 waye. Wai har ni ne ma na zo wai a gaban mutane nake faɗa wasu na tashi na gudu na yi. Da Allah hajiya dai ki haƙuri da Allah.
Haka ne, ba komai.
To hajiya.
Ka tashi ka je ciki. Da akwai farfesun kaji a kan dining tebur, ka ɗauka ka ci.
Kamal.
Ah.
Dama akwai magana da nake son gaya ma. Ɗazu na ga wannan yarinya ta shiga gidan mu. Kana nufin har yanzu kana zuwa gurin?
Ai ba wai Jos kawai ta zo ne irin dai take dan
Kamal.
shi ba.
Kai baka tsaya. Gaskiya nake gaya ma. Ko ka ki ko ka so. Wannan yarinya ba abin da za ta ƙara ma a rayuwarka. Ka tsaya ka dubi rayuwarka mana yadda ta canja. Wannan hajiya tana nema ta gyara ka. Har yanzu kana nema ka yi rashin hankali wai sai ka bi kanwata. Wa'annan kayan kana sa su ne jibi gashinka sai sheƙi yake.
Tana ɗan
Ka ƙara haske?
ta zo ne tana ban haƙuri kuma ni ban ma haƙura ba.
Kai malam ba haƙuri ba, ko me za ta yi ma kar ka saurare ta. Ka tuna maganar da na gaya ma a baya. Ka tsaya ka ci arziki. In shi ka saurari yarinya ta ɓata ma plan ɗinka.
Kana ji?
Look, Kamal.
Nake.
Tsaya ka saurare ni.
Eh.
Ba ka da magana.
Tausayin ta nake ji.
Ba ka da magana. Tausayin ne? Ya za ka ci tausayin wani kai ka ɓata rayuwarka? Ka taɓa ne inda mutum ya ci tausayin wani ya ɓata rayuwarsa?
Tun da ta yi wannan waƙar ta gama ko kawai irin gani nan dai wallahi.
Wato har yanzu baka san mace ba kenan. Ba kuma san yaudara irin ta mata ba. Wannan waƙa ta yi ne saboda ta hankalinka. Kai kuma har yanzu nema kake ka koma wannan tarkon da ka fito daga ciki. Malam, ka share zancenta, kar ka sake sauraron ta. Kai nan gaba in zo gurin ka ma gaya mata magana ka kore ta. Akan me an taɓa soyayya dole? Wallahi ba taɓa soyayya dole ba.
This guy, you are very hot.
Sai yasa ai ka bari kawai. Ba ka ji ana cewa fast guys never lose. Ai abin da sa kake na duk inda na kutsa kai sai na shiga kawai.
Yaro sai yarinya, tsoho sai tsohuwa, ƙwarya ta bi ƙwarya in ta bi akushi za ta ji.
A Hajiya, san da zuwa. To mu juya mana.
Fita za ki ne? A'a.
Ya a'a.
Ba shi sauri nake.
Da Allah mu juya.
Mu gaisa mu a tafi sauri nake. Tunda fita za ki ba zan mai da ke baya ba.
Ina wuni? Na wuni.
Ina kwana dai.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya harkoki?
Lafiya lau. Lafiya?
Haba Hajiya Karima. Yanzu ke kanki a tunaninki abin da kika kin kyauta.
Haba Hajiya, me aka yi?
Yanzu ya za a yi yarinyar nan tana gabanki a zaune a gurinki. Yaro izo ina neman ta, ke ko kunya ba kya ji, ƙaramin yaro. Har ma a zo a ce wai kin ƙwace shi. Wannan yaro.
Ta gaya miki?
Ah.
Kuma yanzu shikenan ba zan bakon arziki ba.
To bakon arziki sai kuma na yarinya?
Kuma dan ya zo. Amma Hajiya dan ya zo gurinta kuma ya zo gurina saboda matsalolin abin da ya kawo shi sai in ki sauraron sa. Da abin da ya kawo shi ne gurina daban.
Ke wata naka yara yara ƙanana kuma shikenan da aurenki da komai da mijinki.
Saboda
Sai kuma ki aikata wannan abun kunya?
Hajiya ni fa babu wani abu da yake haɗa ni da shi.
To mu duk a cikin mu ni ban taɓa ganin wanda ya aikata haka ba sai ki. Ke ce kika kauce hanya, Allah kuma iyaye miki. In ban da masifa ina ke ina saurayin yarinya.
Hajiya ni a gaskiya babu abin da ya gama ni da wannan yaro. Ni ba abin da ya gama ni da shi, harka ce ta mutunci, ta harka arziki.
To me ya gama ki da shi? Mutunci wani iri? Ta me?
Hajiya kin san ina business. Kin san ina business saboda Allah kuma sai a ce ba wanda zai zo guri na.
To abun kunya ne dai kin riga kin yi shi kuma ki daina.
Ita kenan magana.
Don wannan abun kunya ne ma har a tona wani ya ji a cikin ƴan uwa ma.
To ni dai Hajiya wannan dai harka business ko da wa zan iya yi.
Har wani bare izo iji. Saboda wannan abun gori ne a ce kamar ke kin ƙwace wa kanwarki saurayinta. Haba, haba Karima. Da girmanki da komai, ke ba yarinya kankanuwa ba. Da mijinki, yanzu idan mijinki iji wannan labari me kike so ya ce? To ni dama abin da ya kawo ni kenan kuma zan tafi.
To Hajiya.
Saboda haka kaɗin ƙara ji yarinyar nan ta kuma kawo min magana akan saurayinta. Idan kika sake na kuma
Ayo Hajiya ai ni ta ƙare sai dai kuma ta zauna ai a hannunki. Kawai ki bar ta a can.
To kin kyauta. Kuma da kika ce ta zauna a gurina za ta zauna ɗin. Kuma sannan ga yaron baya zuwa can gidan ki ga yadda zan zo. Wallahi in na kuma zuwa nan gidan ke ma ki kuka da kanki. Saboda abin da zan miki a haka ni na tafi.
Alhaji Ismail.
Hajiya,
Dan da zuwa.
ana lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya al'amura?
Lafiya lau, lafiya kuwa?
Ai tun da Alhaji Munir zai tafiya, ya ban mun sallahun na ringa zuwa ina ɗan dudduba ki.
Eh. Eh. To madalla.
Kin san ya kamata. Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Ya harkoki?
Lafiya lau. Kuna nan ƙalau ko?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ai na yi wani tunani. Na ga Hajiya gaskiya Alhaji Munir ba na jin daɗin zaman nan naki da shi. Don na ga harkokin dai gaskiya kusan ma kamar ba su dace ba. Kin san ya kamata mai gidan nan naki wallahi a canja shi ba don komai ba, saboda wasu hujjoji da nake da su. Kin ga dai ni yanzu mata na uku, amma ba na tafiya na bar su. Amma mai gidan nan naki sai ya tafiya ƙyale ke tafiyawansa. Ni ina mamakin sa wallahi. Kuma ina da niyyar na cika she ta hudun. Inda al'amarin zai yiwu, ai sai a sasanta.
Sai an gaya maka ila gurgu, in gaya maka sunan da ake gaya maka na yaro, ko ina aure ba zan aure ka ba.
Ba ruwanka da mijina yana tafiya yana bari na. Ita tafiya yana bari na ma. Sai me? Me na ragu da shi da yake tafiya yake bari na?
Hajiya, dama da irin wayannan yaran kike harka?
Ina ruwanka? Ba na son karambani fa.
Wannan ai ba tsaran ki ba ne.
Ba abin da ya shafe ka ba ne.
Wannan shine yaron fa da na gani wasu 'yan mata suna faɗa a kansa. Amma wai da shi kike harka.
Ina ruwanka? Ai ba abin da ya shafe ka ba ne. Dan dirimi.
Na majiya.
Zo ka ɗebe wa'annan kayan dan shashanci kuma ka bar kwanuka.
To hajiya, zan kwashe su. Wallahi hajiya, da mun ina so in gaya miki wata magana.
Eh.
Ba tun in kin fita wallahi hajiya kamar ɗebo mata yake yana ka gidan nan damun tun ɗazu da tun da muke so na gaya miki ban gaya miki ba.
Iye?
Wallahi.
Kamal ɗin?
Yi wallahi hajiya.
Haka ne. Shikenan, shiga da kwanuka.
To hajiya.
Kin ji zancen ko?
Kamal, lalle na yadda cewa idan tururuwa ta so lalacewa fiffike take yi ta tashi. Na yadda baka da godiyar Allah, saboda haka ga bargo nan da filo nan ka kwanta, hakan zai yi ta faruwa har sai ka canza halayenka, domin na kula kai banza ne. Ni ce Hajiya Karima. A ƙwarai.
Iye ƙwarya ta bi ƙwarya, ƙwarya ta bi ƙwarya, yaro sai yarinya, tsoho sai tsohuwa. Ƙwarya ta bi ƙwarya in ta bi akushi za ta bi. Ƙwarya ta bi ƙwarya in ta bi akushi za ta bi. Yaro sai yarinya, jama'a mai gaskiya, karfa mai ƙarya. Balbela sai ki bi saniya kar ki bi kare. La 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 la. Tsaya duk idan ta.
Eh, Mansur. Da Allah ka ɗan yi haƙuri, mota ta ce na samu problem da ita. Ƙarfe nawa ne sunan? Ƙarfe 6 ko? It's okay da Allah. Saboda dama kar ka na yi late ne shi yasa. It's better. Ka biyo min din kawai sai mu tafi. Okay, ba komai. Eh, bari in bar sako to kafin mu shirya. Okay. Eh, dan dirmi. Dai. Eh, kare ya sace zuciya.
Ka gama da biyu na ruwanka da ni. Me?
Ungulun ce ne take neman koma shekata?
Ka ga malam, da Allah kai gaya wata magana da Allah. Ya ma aka ka shigo gida kawai ba sallama da Allah?
Ai ba gidan inna ba ne nan, ko gidanta ne? Gidanta ne? Ko kawo na ƙauye ko? An baro sa ƙauye an zo mu nan za a yi mana shashanci. Amma garo. An ji an gama gantali. Allah ya saka gani. Sha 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 mara zuciya.
Malam kaga. Ka bar ganin wai na yi shiru ba. Wallahi tallahi sai mu yi barau ba da kai a nan gidan. Wallahi tallahi.
A'udhu billahi. Kai.
Kuma shi kenan dan na yi shiru kuma?
Kai. Ni wallahi wannan kalar taka tsoro take ban wallahi.
Kai ke ban tsoro ne.
Da ni za ka yi wannan magana da kake faɗa?
Eh, da kai din zan yi.
Ka iya bakin ka ƙarya kake. Ka ji ko? Daga kai har wannan mahaukaciyar ba ku isa ba. Shashashan banza shashashan mu. Hajiyarta. To ta fito, me za ta yi? Eh? Kai ka gabari na gaya ma. Kaga? Kaga daga nan zuwa kwana 3. Idan na daɗa ganin ƙeyar ka nan, za ka yi ba wa aya zai. In daɗa ganin ka a nan gidan. Idan kai wasa, za ka kwana a kulle. Ka ji abin da na gaya ma?
Malam, wai kai waye ne wai?
Ƙanin ka wani ƙauye ne. Ka ji abin da nace?
A na ga alama ƙwarai, haka ne ƙwarai.
Eh? To ka ga barin gaya ma, na gane ma kake kamar rashin kunya. Idan ka sake kamar rashin kunya, to za ka kwana a kulle. Ka ji abin da na gaya ma? Ko irin wannan naka fita.
Ban ji ba ni.
Baka ji ba ko? Za ka ji. Gamuwar mu da kai ba za ka ji daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya ta gama saboda ni a garin nan. Zan ba abokaina shawara. Wannan ɗabi'ar da muke yi ta banza ce. Ba za ta kai mu. Mu saɓi Allah, mu jira gobe kiyama, mu rasa abin da za mu gaya masa. Allah ka yafe. Kar ka ɓalla mun ƙofar ma.
Shi nan.
Shi ne wannan?
Eh, shi ne labai.
Malam, kai ne wannan wanda suke kara akan na abun nan ko?
Kisan kai ne ko me?
Ba kisan kai ba ne.
Kai,
Ranka ya daɗe.
baka san ni ba ne?
A na san ka. Na san ka.
Ai zancen wai a nan ma ko ya san ka ko bai san ka ba ta so ba.
Wai da wannan rushoshin da ka kuna yi da shi.
Ni yanzu ba ni da magana.
Ciki kamar kayan wanki.
Ba ni da magana da kai.
Malam, zan iya sanin akwai waye?
Eh, a ni a mai police force.
Waye kai? To, ɗan sanda ne kai?
Eh, ƙwarai kuwa.
Na farko ba sata ne.
Kuma saurara tukuna dukkan ka fara bayani.
Ni aka yashe gaba ɗaya.
Ko ma me aka yi maka? Amma ai ba gidanka ba ne ko? Gidanka ne nan?
Amma kai baka da mutunci. Shekara shekaru muna business ta ɗaya da ku.
Ba ina magana kana business ba, saurara ka ji abin da zo da shi ya sai daga can baya.
Wannan ba sai.
Da farko dai kafin ma an fara jin magana su wanda suka kai maka cewa ka zo ka kwanta musu a gida kana biyan su harkokin kuɗin su na wannan aiki. Domin aikin su ne wannan suke samun abin su ci abinci.
Haka yake.
Na farko kai mutum ne kai ɗan ƙasa, kuma doka ta hana ta ƙasa cewa ka zo ka kwanta a irin wannan guri ba aikin fari ba na baki, kuma ka hana mutane aikin su.
I have a business. Da rana kan fita in harkokin kasuwanci da ba garin da nake ba.
Eh, muna samun labarin irin ku kuma har kai kanka ma na cewar kana ɗaya daga cikin mutanen da ake tunani kuna aikata wasu irin abubuwa. So amma su ba sa nuna mana hakan.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, odar shadda kawai nake a garin. Ni ba ɓarawo ba. Ni ba ɗan fashi ba.
Ni ba ɗan iska ba.
Duk wannan ba magana ba ce, ina so mu yi magana akan su da suke a ƙararka akan baka biya su kuɗin su na kwanakin da kake a wannan gida ba.
To yalla bai bara.
Kuma bayan wannan mu kanmu za mu kama ka da hukunci cewa ka zo ka kwanta ba aikin fari ba yau. Da iyalinka, kana ɗan garin nan da iyalinka da komai naka, amma ka zo ka irin kwanta irin wannan gida.
Saurara yallaɓai. Kowa sani ne a garin nan ni ba ɗan iska ba ne. Ko ba gaskiya ba?
Eh, wannan kuma wani shida ce can daban, amma ni ba sani ne ba.
Abin da nake so da kai, sai dai mu zo mai agreement.
Eh.
Ni zan aiko musu da kuɗin su na koma gida.
Kai ka amince?
Ni nan yashi ne aka yi ta tas.
Eh to ni dai
To amma da aka yashe ka, ai akwai hukuma a gari, sai ka sanar da mu domin ko kayan ya fito mu samu labari.
Wallahi Allah yanzu nake ƙoƙarin in je sanar da ku.
Kan agreement ɗin nan an yi magana akan ai agreement din shi ya ƙi yadda.
To yanzu To yanzu abin da za a nemi alfarma, ina ganin a ya girma ɗin zai fi.
Amma in har ya yarda to shi kenan. To shi ke ranka ya daɗe.
Ba shi ya yi a gabana ba.
To shi kenan.
Ba shi ba shi.
Ai mu mun fi son haka dama.
Haka ake.
Ga shi yalla.
Ba shi ba shi ba shi shi da hannunsa ai zai zana.
A'a, ai ni zaka ai ni zaka ba.
Ba shi ba shi zana.
Bela sai ki bi saniya kar ki bi kare.
Wa ban ɗakin nan? Wa ban ɗaki? Waye a ban ɗaki?
Eh? Ni ne?
Waye? Waye kai?
Kamar ne?
Oh to, zan fita. Ka kuma ɗaukar min mota. Ka ji na gaya ma ko? Dan na ga baka san zafin dukiya ba. Ni na san zafin ta. Ka ji kana ji abin da nake gaya ma? Ka ji ko? Me ka ce? Ko ba da kai nake ban ji amsar ka ba.
Eh, to, to, to.
Jamilu kenan.
Hajiya.
Ana da lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla. Jamilu, ya kuwa saƙon da na baka gun Alhaji Usman? Ka je kuwa?
Eh, na je amma sai dai na samu baya nan.
Hello?
Hajiya Karima ce?
Amma ya ce? Ah, lafiya?
Wallahi Hajji Karima hankali na a tashe yake. Kin san abin da ya faru? Wallahi kwana biyu ban ga Jamil ba.
Jami?
Eh wallahi. Da Allah baki gan shi ba?
Wallahi bai zo ba. Ban gan shi ba kai.
Wallahi ina cikin tashin hankali. Ban san yadda zan yi ba.
Amma dai ina jin wani guri dai tafiya ne. Dole hankalinki ya tashi, me zai hana tashi hankali?
Wallahi ko nawa zan kashe zan fito da yaron nan duk inda yake saboda ni ba zan iya haƙura da shi ba.
Wallahi ni ce ma ba zan damu ba, to menene? Inda ya tafi na san zai dawo. To yanzu dai kin ga wani ɗan aiki nake yi a kicin. Kin san yau ba kowa a gidan, ni kaɗai ce. Sai an jima kawai zai zo duk inda yake, ki yi haƙuri.
Okay. Sai an jima. Sai kin ganni ko kin ji wayata. Thank you.
Ah,
Mariya kenan.
Hajiya, Hajiya.
‘Yar iskar ƙarya. Abin da nake gaya maka kenan Jami. Hajiya Mariya ba san ka take ba. Don ku wahala take saka. Tare kuke business ɗin. Ka je nan, kai ne je kana, kai ne je kana. Me amfani haka? Shi isa nake so ka zo ka huta, ka kwantar da hankalinka, ka ci arziki,